Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje, babi na 21. Ranar da ya kama 'yan matan da za a aurar za su fita wankin kai, don sauran kwana 2 a fara event. Suna zaune gaba ɗayansu a falon Maman Saddiƙu, kasancewar ita mai yara uku da za a aurar, ɗaya namiji biyu mata. To kusan 'yan matan a nan suke hidimarsu. Suna zaune Laura na yi wa Sultana tsifa, Maryam kuma tana wa Simra. Sai Ikram da aka gama mawa tana taya Fanna suna tsefe wa Ikilas. Shigowar Saddiƙu da Malik da Ahmad ya sa aka fara gaida su, don kusan su ne dai manyan. Kuma abin ban sha'awa sosai yanzu Malik yake sakewa da Saddiƙu, don yanzu har wasa da dariya suke. Haka wani zubin Malik ɗin zai sa Saddiƙu a gaba da shaƙiyanci, wai tazurun ango, shi dai yana tausaya wa ƙanwarsa za ta yi fama. Ire-iren waɗannan rahar da ke shiga tsakaninsu ya sa iyayensu ba su da wata fargaba, don sun san yaran nasu yanzu sun gama haɗa kansu. Kallon Ummi Saddiƙu ya yi yana wani langaɓar da kai, da ido ta mai alama da mutanen da ke wajen. Kafaɗa ya ɗage sannan ya mata kalar tausayi yana mata nuni da waje. Kai ta sunkuyar tana murmushi cike da jin kunya. Ganin sun haɗa ido da Anty Kausar. Shi ma dai murmushin ya yi ya fita. Sai bayan fitarsa ne Kausar ɗin ta yi wa Ummi alamar ta tashi mana. Kanta a sunkuye ta tashi ta fita. Gaba ɗaya falon aka sa dariya, ashe kowa na hankalce da su. Shi ma Malik kallon Maryam yayi, da ta yi kicin-kicin da fuska. Daman kwana biyu tun da ya fara ganin ta rainin hankalinsa ya fara yawa, ita ma ta ɗauke kanta daga shi. Cikin isa da tsare gida ya ce, "Maryam, haɗo min kofi mara madara. Sannan shuga kaɗan za ki saka min, maza ki kawo min ɓangaren Saddiƙu." Kallon kai awa ta yi masa sannan ta ɗauke kanta tana jin haushinsa. Nunawa ya bai gani mai ta mai ba. Sai ma tashi da ya yi yana ya fito Ikram da Ikhlas. Da gudu kuwa yaran suka bi bayansa don yadda yake jan su a jiki yanzu sosai sun saba da shi. Daman kuma sun gama saninsa a hoto, kuma sun san waye shi a wajensu. Kusan mintuna 10 da fitarsa amma ta ƙi ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Tana kula da yadda Anty Kausar take aika mata da harara amma ta yi biris da ita. Sai da ta gaji ne ta ce mata, "Amma aiki aka saka ki ko Maryam? Kika yi zamanki. A garin jan ajin naki za ki je ki tsinka shi a kan titi. Gwanda ma ki rungumi mijinki tunda yanzu ya gane kuskuren da ya yi ba a hankalinsa ba. Idan kuma kin ƙi, na tabbata za ki karɓi baƙuncin wata abokiyar zaman nan da kwana 4 masu zuwa." Kamar wadda aka zagi tsohonta haka ta miƙe tana kumbura baki. Abin haushin kuma sai ta fara bin 'yan matan da ke wajen da harara, har tana hango wacce za a ce an ba wa mijin nata. Wani tuƙuƙi ta ji da ta ga kamar suna mata wani gani-gani. Da sauri ta shiga kicin ta haɗa duk abin da ya buƙata. Sannan ta ɗeba masa dubulan da alkaki da cincin don ta san in dai ɓangaren zaƙi ne yana maraba da shi. Ta ƙofar kicin ɗin ta fita, ta nufi ɓangaren na Saddiƙu. Tun kan ta ƙarasa ta jiyo hayaniyar yaran. Da sallama ta tura ƙofar falon, a nan ta tarar da su har su Sultana da Simra. Duk sun hargitsa falon, shi kuma yana hakince yana kallon su. Kana ganin fuskarsa ka san yana cikin nishaɗi da farin ciki. Kallonta suka yi suna dariya, Ikram da ta faɗi. Da gudu yarinyar ta zo wajenta tana nuna mata gwiwar hannunta da ta faɗi a kai ta ce, "Mom, kin ga na faɗi kuma su Anty Simra suna min dariya." Shafa kan yarinyar ta ta ce, "Yi haƙuri kin ji, rabu da su, idan mun tashi fita yawo ba za mu da su ba." Kai ta gyaɗa tana tsallen murna tare da yi musu gwalo. Cike da sha'awa da burgewa Malik ya ce wa yaran, "Yauwa to maza ku je ku ce wa maman ta shirya min ku za mu fita anjima, kun ji yarana? Kowa ya yi kwalliya mai kyau." Sultana ta ce, "Daddy, tare da Mom za mu je amma." Kallon yadda take cin magani ya tare da sakin murmushi yana ɗan lasar leɓensa da suka bushe. Sannan ya ce wa Sultana, "Ita ce ma ƙarfin fitar tamu ai." Da murnar su suka fita. Tashi ya yi ya rufe ƙofar da key sannan ya ƙaraso har inda take tsaye. Karɓar farantin hannunta ya yi ya ajiye a kan center table. Sannan ya matso gab da ita. Baya ta ja tana sakan mai harara. Sannan ta ɗauke kanta tana jin wata masifa na cinta. Amma ina ba za ta iya ba, don ya wani mugun cika mata ido. Ga wani girma da ya ƙara. Idan ma gizo yake yi mata, sai ta ga kamar ya ninka da a girma da tsayi. Ƙara ɗauke kanta ta ganin ya kuma matso ta. Ba ta ankara ba ta ji ta a sama. Za ta sakin mar ihu ya yi saurin haɗa bakinsu yana lumshe ido. Mutsu-mutsu ta fara yi don ya sauke ta amma sai da ya dangana da ita kan gado sannan ya janye ta yana sakin nishi. Binta yake da wani fitinannen kallo yana lashe bakinsa. Sannan ya tashi jiki a mace ya cire rigar jikinsa.
Kai ta kauda tana auna ƙarfin rashin mutunci da tantirancinsa a ranta. Zama ya a bakin gadon yana dafa kai. Tashi ya kuma yi ya shiga banɗaki. Can sai gashi ya fito ɗaure da towel. Kanta ta kawar tana dai zaune inda ya bar ta. Ƙarasowa ya kai hannu zai taɓa ta, ta yi saurin bigewa tana hararsa. Murmushin gefen baki ya yi sannan ya ce mata, "Malama, wanka zan taimaka miki ki yi don ba za ki kwanta min a haka ba." Yawu ta haɗiye da ƙyar tana zare ido, ita ina za ta yarda wannan sangamin ya ce zai mata wanka. Cikin in'ina ta ce, "Ni ba na buƙatar taimakonka. Ni fa ba wanka ma zan yi ba, ai na yi tun safe. Kawai ni mu je ka buɗe min ƙofa na fita. Ina kai ka ce baka san ni ba, kuma fa cewa kai na fita a rayuwarka. Ka kira ni da maciyiya amana ka wulaƙanta ni." Bakinsa ta ji a cikin nata. Laƙwas ta yi don ta fara karɓar saƙonninsa. Duk da cewa ba haka ta so ba kuma so take ma ta raba kanta da shi, amma kamar mayen ƙarfe. Haka yake manne mata. Sai da ya raba ta da kayanta tsaf sannan ta kula da aika-aikar da yake shirin mata. Don jikinsa ban da rawa babu abin da yake. Duk wanda ya gansa ya san yana cikin matuƙar buƙata ne. Ture su take tana sakin mar kuka, amma a banza. Yana gab da cimma matsaya suka ji wani mahaukacin bugu da ake wa ƙofar kamar za ta ɓalle. Ga kuma hayaniyar jama'a, da sauri ya nemi kaya ya saka. Sannan ita ma da jikinta ya gama tsami ta maida kayanta da ya yi watsi da su a ƙasa ta saka. Tare suka fito ya buɗe ƙofar. Kamar wadda aka hankaɗo sai ganin Sakina suka yi ta faɗo falon kai tsaye. Kallon su ta sheƙe da wata irin dariya. Kallon 'yan gidan da aka taru ana kallon ikon Allah ta yi ta ce musu, "Kun gani ba? Ai na sani maciya amana ne, kun ga wannan Malik ɗin? Na rantse muku butulu ne shi. Nan na zaunar da shi na gama kitsa masa abubuwa da dama akan wannan yarinyar amma ya biris da ni. Kai har fa sharri na mata na ce tana neman maza, amma wallahi ina faɗa muku sai ya watsar da zancen. Akwai wani abokinsa Ketu wato Kabir Khan. Ai dadiro na ne wallahi, neman juna muke da shi. Kuma fa ta takashi yake bi na. Ha ha ha. Ai in faɗa muku na more fa. Haka muka haɗa mata tuggu ta yanda shi Ketu ɗin zai neme ta ya ji yanda take. Amma sai muka fara ɗauke hankalinsa da wani bature da zai mana aikin. Abin dariya ya bata. Wallahi mun neme sa mun rasa. Ai kai ban ba ku labari ba." Kallon babanta da ke mata wani irin kallon tsana ta yi ta ƙarasa wajensa ta ce, "Shiga ɓangaren mamarmu za ka ga abin mamaki. Ta haukace fa." Ya ce, "Alhakin mamansu Sabira ne ke damunta. Ai ita ta haukatar da ita kuma babana na baka wani labari." Kallon gefe da gefenta ta yi alamar kar kowa ya ji mai za ta ce. "Baba ba kai ne fa babana ba, wani ɗan garin Damagaram ne babana. Ai da aurenka mamanmu take bin maza, haka ta yi cikina ta haife ni kai kuma kana ta murna an maka haihuwa. Nan kuwa baka san wayo muka maka ba. Ha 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 ha, kun gansa ƙato da shi mun masa wayau. Haka fa mamana ta sa ni a gaba sai da muka yi wa Malik asiri ya daina kula kowa na gidansu. Ko cikin Mairojo ai mun so kifar da shi, bokan ya ce mu bari ta haihu sai a kashe yaran da uwar. Amma da yake tsinanne ne bokan da muka koma sai cewa ya wai shi ya tuba ya bar wannan harkar. Uhum, in ji mai ciwon haƙori. Malik ba ni kuɗi kaji, maza ba ni kuɗi na koma gurin bokan can. Ai a yau sai na kuma mallake ka, ha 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 ha, sai ni shegiya mara uba, sai ni 'yar iska mai neman wasu mazan. Haka ta fita daga harabar gidan tana ta tona wa kansu asirin abin da suka aikata ita da mamanta. Da dama mutanen wajen mamaki ne ya hana su magantuwa, masu raunin zuciya kuwa har sun fara kuka. Haka 'yan ɗakin su Sabira ma kuka suke sosai. Babansu kanshi sai da ya ƙwalla yana nadama da dana sanin zama da irin wannan mace mara tsoron Allah. Maryam kan kasa motsi ta sai Malik kawai da yake bin ta da ido. Ashe kenan duk abin da ya asiri ne ke ɗawainiya da shi? Allah sarkin hikima da har ya gama zarginsa da cin mutuncinsa bai furta kalmar saki ba a tsakaninsu. Haka ko bayan tafiyar su Mama ta so a raba auren Abba ya hana. Kuma ko da suka cika shekara 4 Mama ta kuma tada zancen raba auren, amma haka Maryam ɗin ta nace. Ta ce a bar ta ta yi ta zama da aurensa har ta mutu. Ita ba ta fidda ran wata rana zai dawo ya nuna kuskurensa ba. Ashe ma komai ya ba a hayyacinsa yake ba. Kusa da shi ta ƙarasa da shi ma ya mutuwar tsaye yana mamakin abin da Sakina ta faɗa tana aikatawa. Kama hannunsa ta yi ta jingina da dantsen hannun tana sauke ajiyar zuciya. Yinin ranar haka aka yi sa sukuku. Kowa na gidan yana cikin al'ajabi da mamaki. Amare masu zuwa wankin kai sai ba a samu damar zuwa ba. Ga shi har da Jidda ƙanwar Sakina a cikin amaren. Haka ta yini kuka don wasu abubuwan da uwar ke yi da saninta.
Da dare ya yi haka Baba Gana ya sa aka kuma taruwa a babban falon gidansa. Bayan an yi addu'o'i sannan aka yi dogon jawabi sannan aka shiga tattauna batun da ya tara su a gun. Maganar abin da ya faru da safe shi aka maimaita, manyan gidan da ba su sani ba. Shigowar Gimba ne ya ɗau hankalin Malik ya bi sa da kallon mamaki. Bayan ya gaida mutanen ciki ne ya miƙa wa Malik hannu suka yi musabaha. Daga nan ne Saddiƙu ya ɗora musu da nasa bayanin sannan shi ma Gimba ya ɗora nasa a kai. Kowa ya yi mamakin faruwar wannan abu. Sannan an jinjina wa Saddiƙu namijin ƙoƙarin da ya yi. Mama da Abba sun mai godiya sosai. Malik da Ahmad kuwa saka shi suka yi a tsakiya suka rungume su suna jin wata ƙaunarsa na ratsa su. Ba a tashi taron ba sai dare sosai. Kowa ya fito ya nufi gidansa. A hanya Malik ya tare Maryam yana tsare ta da ido. Kau da kai tai tana jin nauyinsa da ƙaunarsa. Amma fa duk da haka dole ta ɗan gara sa ko yaya ne. Zai magana kenan Kausar ta ƙaraso wajensu. Hannun Maryam ta kama tana kallon Malik ɗin da ya tsare ta da ido. Dariya ta yi a ranta sannan ta ce masa, idan kana son kasancewa da ita ka yi sabon biko. Idan na ji tausayinka sai na baka ita, idan kuma na ga dama ta koma inda ta fito. Hararar wasa ya mata yana shafa kansa. Juyawa ya tafi bai musu magana ba don ya kula ita da Mama bakinsu ɗaya. Don da yamma ma Maman cewa ta yi Jahun za ta mai da Maryam suna komawa. Don haka ya zuba musu ido ya ga iya gudun ruwansu. Abin da ya sani shi ne ba wanda ya isa raba sa da ita. Idan kuma suka yi wasa ya ce za ta tare ne a ɗakinta da wani cikin. Ƙayataccen murmushi ya saki yana shafar kansa a hanya suka haɗu da Ahmad. Tambayarsa ya ko ya ga Kausar? Malik ɗin ya amsa mai da bai ganta ba. Yana kallon yadda gaba ɗaya fuskarsa ta sauya, riƙe dariyarsa ya ce mai ya faru? Na ga ka yi wani iri kamar sabon maraya. Tsaki Ahmad ɗin ya ja yana cije bakinsa ya ce mata sai a hankali. Idan ana shawagi wai sai a manta da batun miji. Na gaji wallahi, duk inda take a daren nan ma ta zo ta ji da ni, don ba zan iya ba gaskiya. Ya ƙarasa da kalar tausayi. Wai Malik ya langaɓar da kansa. Cikin nashi kalar tausayin da ya san yayan nasa zai goyi bayansa ya ce, Allah sarki ni mai ka ji daɗin kama da taka matar tana kulawa da kai. Ni kuwa yanzu babu tsuntsu babu tarko, wadda nake saka ran zan samu natsuwa da ita, waɗanda suka fi ni iko da ita sun hana ta kula ni. Ni yanzu ban san ya zan yi ba. Kama hannun Ahmad da yake ta bin sa da kallon tausayi ya ce, ɗan uwana kai kaɗai za ka min wannan taimakon. Ka yi hanyar da Maryam za ta zo masaukina yau don Allah. Idan ba haka ba ni ma kafin safiya komai zai iya faruwa da ni. Kai kaɗai ne ƙwarin gwiwata yanzu ka ji, ɗan uwana. Kafaɗarsa ya ɗan dafa cike da tausayinsa ya ce, ba ni 'yan mintuna mu shiga gidan tukun. Kar ka damu, kana tare da ni ai. Je ka masaukinka. Kai ya ɗan sunkuyar alamun kunya da jin nauyi yana sakin murmushin nasara. To masu saurare, bari mu dakata.